To bismillah, network ɗinka dai yana rawa, ka gyara.
Yawa, kana ji na?
Daidai nake jin ka kuwa.
Ok, yanzu kamar wannan hadisai guda 10 da ba amsa su ba. To malam, yanzu kamar ranar tashin alƙiyama mutane za su tashi da su a hannunsu kenan?
Eh, da za su tashi da su bisa kansu mana. Ai tambaya ce aka yi. Duk wanda ya sake aiki da waɗannan littattafan bayan ga ƙarya an hiddo guda 10, to ranar tashi alƙiyama bai da wata hujjar da zai faɗi, saboda an mai tambaya dalilin yana son littattafan kawai ya tsaya yana kare su. Shi kuma in kuma Qur'anin da ya ce shi kuma bai isa ibada ba, da za a ce to ya hiddo laihi cikin Qur'ani, to shi kuma bai isa hiddo laihi ba har ya mutu.
Gaskiya ne.
Amma kuma ga Qur'anin tun kan mu zo duniya aka ba da ƙalubale cewa in akwai wanda ya isa ya gano ƙarya cikin Qur'ani, ya bincika ya gano ta.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka ka ma yi masu tuni. Shi yasa ai duk wanda ya zo yana bani labarin cewa suna can social media suna hoka, sun yi kaza, sun yi kaza, yana bata ma kanshi lokaci ne. Su zo su ba da wannan amsa mana. Ai hadisi ne aka tambaya guda 10, aka ce ga ƙarya cikin Bukhari da Muslim, muka hiddo ƙarya biyar cikin Bukhari, ƙarya biyar cikin Muslim. Ƙarairayin cikin su sun yi 1000, amma sai muka ebo biyar biyar muka ce to a fara da su, in aka gama su mu ƙara shiga mu hiddo wasu.
Gaskiya ne. Gaskiya
Sai aka waye gari babu duk wanda ya bugo sai ka ji babu wannan labarin.
Babu wani wurin zai nufa.
Sai ka ji ya shiga wata magana. Kuma ni shawara da zan baku ku yan social media, ina ga mutanen suna da mantuwa ne, suna da mantuwa wannan bashin da ake bin su. Duk inda suka yi magana ku gaya musu ga bashi nan ya haya masu suka yana bin su, su zo su biya wannan bashin, sannan surutu kuma su ci gaba da yi. Me yasa ba ku tuna masu? Ai mantuwa gare su. Yanzu haka sun mance, ka san sha'ani hidindimin duniya yawa gare su, mancewa suka yi. Ku riƙa tuna masu mana.
Ta kiri da muzuku.
Za a tuna musu.
Eh, da Allah ku riƙa tuna masu, mancewa suka yi. Mancewa suka yi. Haya masu suka ya biyo malamai yan hadisi bashin hadisai 10 da muka hiddo, biyar cikin Bukhari, biyar cikin Muslim. Muka ce ƙarerayin cikin wannan littattafai sun yi 1000, amma ga biyar a fara da su a warware mana, ga biyar cikin Bukhari, ga biyar cikin Muslim, suka gaza kawowa kwata-kwata, sai dai zagi. Shi kuma zagi bai taba zama amsa ba. Shi zagi yanzu nan duk inda ka je bakin titi da bakin tasha da bakin bola zaka ebo masu zagi sama da 1000. Kowane irin zagi kake so, tirela ba ta ɗauke ma masu yin shi. Karatu shi ake yi wa makaranta.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka duk inda ko gansu da Allah ku tuna masu mancewa suka yi, ku yi masu tuni.
Da Ubangiji Allah saka da
Ka san sha'ani na mantuwa. To masha Allah, sha'ani na mantuwa. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaikum assalam, barka da zuwa. Da wa muke magana, daga ina?
To ana magana da Bashar Alkanawi daga nan Lakwaja.
To Malam Bashir, barka da shigowa.
Yau sannu malam.
Ya ƙoƙari?
Ƙoƙari alhamdulillah, kwana biyu na sha wahala.
Ka sha wahala?
Alo?
Saki daga murya. Wa alaikum assalam.
Kum. Ina wuni kuma muna lafiya?
Barka da ƙoƙari, da wa muke magana, daga ina?
Muhammad ne daga Faransa, da garin Faransa.
A'a, barka da shigowa, ya Faransa?
Faransa muna nan lahiya lau malam, na ji daɗi sosai sosai da na samu kira. Na jima ina fama in nemi kira. Allah ya sa da yau an amshe ni.
Allah sarki, ka ta kira, ka ta kira.
Wallahi malam, ina ji daɗi sosai. Na kirawo ku ne ina da tambaya, kuma ina so vraiment ina so in ƙara jaddada muku da aikin da kuke, muna jin daɗi wallahi malam.
Gaskiya ne, a Fari kake ko a ina?
A garin Lili nake, can sama ga Faranshi nake.
Garin Lili.
Wallahi malam, aikin da kuke yi na ina tuna, ina ƙara jaddada muku, ni mutum ainihin mutum ɗan Nijar ne mai, amma a horon shi nake rayuwa.
Allah sarki, Allah sarki, gaskiya.
Wanda aiki da kuke yi wallahi malam, ina tabbatar muku da cewa ya tabbato ya ceto al'umman musulmai da yawa, ni kan kaina ina ciki malam.
Allah sarki, alhamdulillah, alhamdulillah.
Saboda muna fama da mutanen ga wanda ba su san addinin musulunci ba, abubuwan da suke ta gani sai a yi ta mamu gori, ku da annabin ku ya auri ai karamar yarinya, ku da annabin ku a ce kazami ne, yana da ƙaya bisa kai, kuma wannan tarkace duk ga hadisai suka ji su.
Haka ne, haka ne, can suka ji shi.
San suka yi ta yin su ana ta gorara mama mai. Wallahi tallahi malam, muna saura ko da na fara sauran kuɗi kan kaina sai na ji wani shakkun bisa kan addini ya fara ya kauce mani.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi malam, dan ina shaddada muku, ni yanzu har na fara sayan alƙur'anai wanda yake da fassara na Faransanci, tun da Faransanci suke ji, sai ina ba su suna diba su gani, babu inda ake wannan abin na ƙararraki, na tashin hankali, na wani abubuwan da ake danganta mamu na aljanna akwai mata masu jiran mu, wane ne wane ne, duk abubuwan ƙarya, hadisai.
Na gane, na gane, gaskiya ne, gaskiya ne.
To yanzu ni tambaya guda gare ni, malam. Wata yaushe ne na ga kayi wani karatu bisa kan cewa hadisi bisa kan hoto. Ai da Buhari da Muslim da suka rawaito shi, su ma idan suna adan zamanin ba a zo wanga zamanin wanda ana aiki dole dole da hoto.
Haka haka.
Kenan sai a ce kenan abubuwan da suka rubuta a na namu zamanin na yanzu ya yi expire kenan.
Ya riga ya expire, saboda su cewa suka yi wato su mala'iku ba su shiga, shine la yadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun aw suratun, wato wai mala'ikun rahama ba su shiga duk gidan da ke da hoto ko kare. Sannan kuma sai suka ce la'anallahu musawwir wal mutasawwir, ko an tsine ma duk wanda ya zama yayi hoto ko wanda aka ɗauka hoton, da mai ɗauka hoton da wanda aka ɗauka, aka ce duk an tsine mashi a cikin wannan littattafai Bukhari da Muslim. Kenan kaga yanzu kuma duk wanda ka gani aljihun shi akwai kuɗi, shi kuma kuɗi akwai hoto ciki. Kuma ba wanda zai kwata ya kwana bai da hoto, dan cikin aljihunka dai dole akwai kuɗi.
To.
Sannan kuma passport ɗinka